Mu'ujiza ce mai girma.
La kawu, ka gani wacce yarinya wata muka sako da ita, ga wani can ya ƙwace mata jaka.
Ƙwarai kuwa, Malam Ahmad, ka ga irin yaran nan ɓata gari ko?
Rike min jakata nan. Rike min jakata nan.
Amma fa ka kula da garin nan.
Amma ka kula, ka kula.
To shikenan, ba matsala, ba matsala.
Ka ga irin yaran nan marasa mutunci, kai jama'a.
Shi mummunan furci bashi da kyau, mu daina, kuje 'yan.
Abin da yaran nan zai mana kenan, ya ɓata mana suna. Dan halifa kenan, kai zai dawo ya same ku.
Ba nan.
Jakar taka ce. Wannan to taka ce. Kai.
Yaran nan zai maka ni da kumbura.
Allah, me ke faruwa ne?
Wallahi wasu 'yan iskan yara ne oga na haɗu da su, kuma wallahi sai na rama.
Abin da na ga duk abin da ke faruwa. Eh, kai da ka ce mun zaka je fitsari ka bi ta nan, kuma na ga ka dawo ta nan. Ba na ga duk abin da ke faruwa ba, wannan yarinyar da ta bi ta nan ita ka bura za ka yi masata. Na gaya maka mu daban ba ma sata. Ma dabarin ba ma sata, duk zarar da ka ƙara mana wannan, wallahi sai mun kuɗi.
Sorry oga, ba zan ƙara ba.
Faɗa alkhairi ko kai shiru, faɗar manzo.
Allah shirya mana yara.
Gaskiya na gode fa, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Ba da kalaman da zan yi maka godiya a yanzu a gare ni, na gode da irin wannan taimakon da kai.
Babu komai, wannan ayi makai ne. Yanzu ina ne gidan naku in raka ki saboda wayannan 'yan iskan?
A'a, ba sai ka raka ni ba, ai na ga ba kai kaɗai ba ne, kana tare da su Abba. Ba sai ka raka ni ba ma, na gode.
Kai, ka zo mu tafi mana.
Babu komai, wannan ayi wa kai ne, ba komai, a'a ba komai. Yau wallahi.
Shi da kansa. Ka je ka zauna.
Ka je ka zauna kana
Shuka kairi sai ka girbi alkhairi. Gobara daga kogi. Fada alkhairi sai ka girbi alkhairi.
Ki ji ciwo ba dai ko?
A'a, ko ɗaya wallahi. Dama nan ne inda zan zo.
Ok, nan ne gidanku ne nan?
A'a, ba gidan mu ba ne wallahi, gidan ina ta ne. Bayan kwana 2 mu gaisa.
Yanda kika ce.
Gobara daga kogi mu'ujiza ce mai girma. Shi mummunan furci bashi da kyau, mu daina ku.
Ka san me? Yanzu zan gwada ma aikin Habbatu Sababa.
Yau zan ga aikin Habbatu Sababa. Yes! Yau zan ga aikin Habbatu Sababa.
Shuka kairi sai ka girbi alkhairi. Gobara daga kogi. Fada alkhairi sai ka girbi alkhairi.
Liman wuta, wuta, liman wuta, liman wuta, subhanallah, subhanallah, liman wuta, wuta, liman, subhanallah.
Wuta, wuta.
To ya aka ma wutar nan ta kama?
Liman, kai daga ina wuta ta kama?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya aka yi wannan wuta ta kama? Daga ina haka?
Liman, liman, da gona kake ne?
Daga ina? Daga gona nake, ya aka yi haka?
Muna can a zaune wallahi mun ta kama.
Ya aka yi haka? Daga ina?
Inna lillahi.
Daga ina haka?
Subhanallah,
Ya aka yi wannan wuta ta kama?
Subhanallahi.
Sannunku.
Subhanallahi, Allah kiyaye. Allah sauke. Allah kiyaye, Allah kiyaye. Allah kiyaye liman. Allah kiyaye. Na ga koma can, ka san me? Kai dama baka taɓa jin aikin wancan yaron ba. To zo mu je ka ga aikin Habbatus Sababa, duk abin da ke cikin sai ya fitar. Liman. Subhanallahi. Allah kiyaye liman. To ya aka kiran ya kama mu muna ci a zo kamar gauta.
To ya za a yi? Ya dai kukan yi.
Allah kiyaye gaba.
Amin, amin.
Ba dai ƙone ba ko?
Baka ƙone ba dai ai.
Ban ƙone ba.
Allah kiyaye gaba. Allah kiyaye gaba.
Amin, amin. Bari in ba ku wani labari.
Ta liman.
Dama karan nan gona ta ba ne. Na gonan maƙocina ne. Sai na ce bari in samo karan nan in tafi da shi.
Da ka gama aiki ka je ka ɗau mai kara ka to da shi.
Da na taho kuma gashi kuma ya ƙone.
Shi dama can ba naka ba ne.
Kankat.
Dama ba naka ba ne karan.
Dama kankat.
Ka Allah kiyaye liman.
Gani?
Allah kiyaye. Allah kiyaye.
Bari in gaya maku, ba ku wani labari.
Eh.
Dama ran nan a gidan sarki mai gari.
Eh.
Mun yi magana. Ba ku ne yaran su Malam Sammani ba?
Kware mu ne, kware kuwa.
To mun yi magana da su, mun gama magana, za a ɗauke ku, za a kai ku almajiranta. Za a kai ku almajiranta.
Wai mu ɗin?
Ƙwarai kuwa.
Aka yi magana gidan mai gari
Ya wuce wai, ya wuce wai. Ku din fa, ba ku ba ne yayan su Malam Sammani?
Ina ruwan ɗan Sammani ruwa na.
Ai wannan magana an gama
An sa mai ai zai koma da mu za a kai makaranta allo
Ƙwarai kuwa, makaranta almajiranta ma da allunan ku za ku tafi. Da allunan ku Da allunan.
sa mai da an sa mai zai koma. Sannu liman. Allah ya kiyaye gaba. Kai. Wani kauta.
Salamu alaikum.
Ko kai shiru.
Salamu alaikum. To fa, Hajji ko tana ciki bacci take yi ne. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam, ga hajiyayye, ga hajiyayye.
Anti, ina ta kwaɗa sallama, ina ɗauka ma bacci kike yi.
Wallahi ina can ina kallo, ban san kin shigo ba. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa. Zuwa. Sannu da zuwa hajiya. Lafiya lau, lafiya lau. An zo lafiya? Ya hanya?
Alhamdulillah, hanya alhamdulillah. Anti, sai dai kuma na to na haɗu da ƙalubale, anti.
Kin haɗu da ƙalubale, hajiya?
Ba abin da ya same ni, sai dai na samu kariya daga
Daga wa hajiya? Gaya min dan Allah.
Anti, wani bawan Allah ne shi ne ya taimaka min.
Hajiya, tunanin me kike yi? Me ya faru da ke? Ya yi taimakon shi a sa'a. Gaya min me ya faru?
Anti, kin san me ya faru kuwa? Bayan na tuwo, kin san duk sanda zan zo garin nan na san irin abin da nake biya kuɗin mota. Na tuwo na gaya miki muka dinga yi da direba. Ba zai karɓi wannan kuɗi ba sai na cika ta. Kafin in cika ta, wannan bawan Allah ya cika ta min wannan kuɗi. Har ila yau kuma bayan na biyo wannan hanyar da nake tuwa gidan nan, na haɗu da wani bawan Allah ya warce min jakata a hannuna. Nan ma dai ya bi shi ya je karɓi wannan jakar. Anti, ba dole.
Shi mummunan furci ba shi da kyau, mu daina kuje ‘yan uwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا. ولا لآبائهم.
Assalamu alaikum.
كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. ولعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا. وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Kawu, barka da safiyar.
Barka da safiya, Malam Mahmud.
An tashi lafiya?
Na zo ne ka ƙara min karatu, sai dai kuma na ji kana karanta wata sura mai daɗi.
Baiwar Alƙur'ani kenan, Suratul Kahfi. Na ji daɗin yadda ka zo ka same ni ina karanta wannan sura ta Suratul Kahfi. Ina fata kana karanta ta kai ma a duk ranar Juma'a.
A'a Abba.
To yanzu ka saurare ni. Zan yi maka bayani game da falalar ita wannan sura.
To shikenan, ina sauraron ka.
Wato Mahmud, ita Suratul Kahfi da kake gani, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta Suratul Kahfi ranar Juma'a, Allah zai haskaka masa da haske tun daga wannan Juma'a har ya zuwa Juma'a ta sama. Kaga a taƙaice sati ɗaya kenan. Kuma an so a karanta ta a yammacin wannan rana ta Juma'a. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya haddace ayoyi 10 na Suratul Kahfi, Allah zai tsare shi daga fitinar Dujal. Ubangiji ya sanya wata sa'a a ranar Juma'a wadda yake karɓar addu'a a cikinta. Lokaci ne kaɗan wanda babu wani musulmi da zai dace da ita yana tsaye, yana sallah, yana ambaton Allah, face Allah ya amsa addu'arsa. Don haka lokaci ne mai daraja kuma ba shi da tsawo. Ya zo a wata ruwaya cewa lokacin shine lokacin da liman ya zauna a kan mimbari har ya zuwa sallar idar da sallah. Amma ya zo a wasu hadisan, lokacin shine yana tsakanin sallar la'asar zuwa faɗuwar rana, amma mafi rinjaye shine sallar la'asar zuwa faɗuwar rana. Ya kamata mu ribaci wannan lokuta da aka ambata guda uku, domin manzon Allah ya nassanta cewa wannan lokuta su ne lokutan amsar addu'a. Cikin sunnonin Juma'ar kuwa su ne yin wanka, sanya kyakkyawan tufafi, yin asuwaki, yin sammakon zuwa masallaci da wuri, karanta Suratul Kahfi, yawaita salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kirdadan lokacin amsar addu'a. Sannan a cikin waɗannan rukunai da na lissafa maka, daga cikinsu sammakon zuwa masallaci da wuri, kamar yadda na faɗa a baya, yana da matuƙar fa'ida ga duk wani musulmi, domin akwai mala'ikun da suke sammakon zuwa masallaci domin rubuta lada ga wanda ya zo masallaci da wuri kafin liman ya zo.
Alhamdulillah, ina mai matuƙar nuna godiyata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya bani tsayayyen mahaifi a karo na biyu a rayuwata. Haƙiƙa na tsorata matuƙa yayin da na yi rashin iyayena, domin ban san a wane hali zan tsinci rayuwata ba ta nan gaba. Na san a yanzu ba zan sake zubar da ƙwalla ba na rashin iyaye, domin Allah ya maye min gurbinsu da samunka. Wannan ya tabbatar min da cewa kawu jininku ɗaya ne da mahaifina, kuma babu ta inda halayyarku ta bambanta.
Gaskiya mahaifinka ya yi sa'ar haihuwarka, ni kuma a cikin hukuncin Ubangiji na yi sa'ar samunka a matsayin ɗa. Mahmud, duk abin da ka gani a tare da ni, na koya ne a na gaba da ni, wato marigayi mahaifinka. Na lura kana da hankali, ga ilimi da kaifin basira kamar dai mahaifinka. Nutsuwarka ta sa kana fahimtar kalaman da ban ma furta su ba. Hakika Mahmud, kai ɗan baiwa ne. Ubangiji Allah ya maka albarka. Allah ya ji ƙan iyayenka. Allah ya sa aljanna ta zama makoma a gare su. Yanzu ka buɗe littafin sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To shi kenan.